Ọmọ dáàdi lọ yẹn. Àwa bàbá bàbá ẹni. Kí dáadáa ká ẹgbà ẹgbà ló wà bí.
Àbá jí omi tẹ́ dá bọ̀. Àbá jí omi tẹ́ dá bọ̀.
Kó bá lẹ̀ yà sáà dẹ̀ mọ́ sáà dẹ̀ mọ́ra ni.
Lẹ́mi náà mo tún sọ pé ká bàbá mi yìí.
Ìwọ ni orí ẹ ti bàjẹ́ ẹ. Ìyá olùfẹ́ mi wà lùfẹ́ mi wà wọ́n ra wa.
Aṣọ aṣọ ọ̀rẹ́ mi kọ́.
Hey! Hey! Ó kù nìyẹn sẹ́. Ó kù nìyẹn.
Shikenan. Kan da zan nuna ka duk duniya a san ka, a san ga kanan kana sayar da shanu.
Kawo kuɗi, kawo kuɗi in ka gama kawo.
Kan da zan je nuna ka duk duniya a san da kake, in ana neman shanu a zo a same ka, a nemo ka. Eh?
Daga Turai Europe an turo mai Amurka dala ne kawai za a biya ka kai ka.
Yanzu dai abin da za a yi, ka sallame mu, sallame mu mutum zuwa. Ka ga muna zuwa.
Yadda zan nuna ku duk duniya.
Ka sallame mu.
Duk mai son shanu ya zo ya tuhume ku. Eh?
To in ya zo nan ina zai san inda zai gan mu, ba wani address.
A zai zo da bidiyo ai. In ya zo nan sai ya ce yana neman wane da wane. Eh. Eh.
1 da minti 7. Kiliya fa.
Wetin I no hear? Ah, if I camera you, I go make money. If I camera. This guy is about 750,000 naira Nigerian currency.
Leda ne.
Wanne kaga ya fi girma?
Wai kama wai yace wai wannan ya fi girma, amma ina gani wannan ya fi girma.
Okay.
Ni a gani na.
Both of them are about 750,000 naira. That's about $1,000. This is the Kara cattle market. A gaskiya, kamar wancan din da ya fi.
Eh? Dawo nan baya ka gani.
A dawo baya, ni ma baya.
Dawo shi nan.
Haba. Bello, kana da ido. Ka duba fa. Wannan ka tura wani.
A ganin ka
wannan wanne ya fi? Wannan a dunkule yake.
A duba shi.
Duba a kan duba. Duk da wannan zai zama duk da haka ya fi.
Okay.
Ya zai yi ko jarida ya zo yi? Na?
Yauwa. Za ka ɗan tsaya haka sai ma tambaya.
To ka kalle shi mana.
Bari ya sha ruwa dai. Yanzu muna tare da Alhaji, me sunanka?
Alhaji Gambo Kano.
Alhaji Gambo Kano, okay. A ina muke yanzu?
Muna nan.
Ko za ka gaya wa jama'a?
Isheri Ofi.
Okay. A ina, wani jiha?
Jihar Ogun State.
Okay. Amma kaman filin nan kaman Kara ake cewa?
Kara kenan, Kara gurin shanu.
Okay.
Yawwa, shine ga su nan muna sai da shanunmu. Muna nan lafiya da kwanciyar hankali, alhamdulillah.
Okay.
Muna sai da komai da komai, duk abin da ya dace ga yana muna sai da.
Okay.
In mutum yana buƙata ya to Gambo, Alhaji Gambo Kano, ya zo samu zartarwa da abin da zai siya.
Ya cinikin shanun
yanzu? Ciniki alhamdulillah, muna nan muna ta cuɗayya ba ruwanmu.
Okay.
Muna ta roƙon Allah kuma ya kawo mana kasuwa.
Amin, amin.
Kuma Allah ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Haka muke ta addu'a.
Amin.
Kowa da kowa ta mu addu'a, ta shugabannin mu addu'a.
Amin.
To kaji abin da
To ya farashin shanun, da sauƙi ko kuwa da?
Insha Allah, in ka zo da sauƙi, za mu gaya maka. Ka yi bara usa insha Allah.
Okay.
Da ka zo ka ce na Alhaji Gambo Kano, ka zo zan baka farashi mai kyau.
Yauwa.
Kai tafiyar ka.
Okay.
Insha Allah.
To amma kamar yanzu kaga ga sallah ga Kirsimeti, wani lokaci ne aka fi samun saukin shanaye a nan?
To bayan kamar yau wannan da haka, bayan abin da ya fi wannan watan.
Okay.
Domin shi ne za mu samu sauƙin shanu saboda Kirsimeti da layya duk akwai motoci saboda suna tsada. A wannan zamanin Kirsimeti motoci sun yi mugun tsada, abin da ake ɗauka miliyan 500,000, 300,000, yanzu yana ɗauka miliyan 1 da 400,000 da 300,000 da 200,000, haka ake ɗauka saniya.
Okay.
Duka ta ɗauki ƙwaya 35, in ƙanƙana ne 40.
Okay, yanzu duk mai son sauƙi ya zo kamar yanzu ko kuwa watan zuwa?
Ko wata mai ƙariya, yanzu ma ya huce, duk yanzu ya zo yanzu.
Okay.
Duk mai so ya zo yanzu saboda yanzu akwai sauƙi.
Okay.
Lokacin farashi ya wuce, mummunan farashi sosai.
Okay. Yanzu ko za ka iya gwada mana ko guda uku farashin su mu ji?
To haka ne.
Kamar wanne da wanne kake so ka ɗan gwada mana farashin su?
Kamar wannan sai in gwada maka babban wannan. In ka zo zan baka dubu 750, 650 sai in iya baka.
Okay.
Yauwa, sai in baka 300, 250, duka za a samu dai ga nan farashi.
Oh, kamar wannan bakar kamar 300 kace?
Yauwa, kamar 300. Ga nan kamar 300 ita ma. Kaga duk ana iya baka farashi.
Okay.
Yauwa, kamar 350 50 ga su.
Wayancan?
Eh, ga su nan, ga su nan.
Okay, wayannan.
Yauwa, ga su.
Okay.
Zo ka duba sosai. Zo ka duba haka, duba sosai haka.
Okay.
Duba da kyau ka gan shi.
A babba ne wannan shi ma.
Wancan. Yanzu kowanne mutum yake so zan iya saida masa.
Okay.
Kamar nan 150, 170, 160 duk ga su nan.
Okay. Yanzu kamar masu son yin kiwo kuma fa?
Yawwa,
Kanana, kamar ina ne wanda za a iya ce na kiwo ne?
To za mu samu kiwo ga su nan.
Okay, kamar wayannan kenan.
Wa'annan su ne na kiwo, wanda za ka tarar da na kiwo ga su nan. Ga su nan.
Okay. So kamar wayannan yanzu kuɗin su yana kama?
Kamar wannan kaga sai ka samu 130 da 40 da 50.
Okay.
Duk ga su nan farashi kankana kankana. Ka je ka tara a gidan gonarka, kai ma kai kiwo saboda wata rana.
Gaskiya ne.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ai ta mana addu'a mu Allah ba mu kasuwa.
Amin, amin.
Yawwa.
Okay. Yawwa. Na gode sosai, Alhaji.
Shikenan, ba komai.
Yawwa.
Ka huta lafiya.
Miliyan 1 aka saya.
Okay, miliyan 1. Eh?
Eh, jiya ba.
Okay. Yanzu kamar wannan yanzu an fi saukin shanu a yanzu akan lokacin layya ko lokacin Kirsimeti ko?
A yanzu ya fi mana. A, ya fi mana.
Okay.
Lokacin Kirsimeti kan ai tsada gare.
A wannan babba ne.
Babba ne.
Okay.
Ko mu koma inuwa ne?
Ba damuwa, ko a nan za mu yi nuna zuwa haka dai. Yauwa. Barka da.
Barka dai.
Muna tare da waye a yau?
Ni na kira mai suna Ali Lafiya na Karan Alhaji Basi
Okay.
Isheri.
Okay. Isheri ɗin nan a wani jiha ne?
Jihar Ogun State ne.
Okay.
Kuma tana Ifon Local Government.
Okay, na ga kaman kana sayar da akuyoyi.
Eh, ga su nan ma.
Okay.
Kana ganin su.
Bari in ɗan ɗauke.
Eh, akwai manya za a bashi tare.
Ya cinikin akuyan?
Eh, gaskiya alhamdulillah, amma ka san komai sai a hankali yanzu.
Sai a hankali kan
gaskiya. Saboda yanayin canjin kuɗi ya affecting namu, kuma kwastomomi yanzu gaskiya kuɗi babu sosai a hannun jama'a.
Okay.
Kowa yana ɗan kuka, to kasuwan bai ja yanda muka sani, amma alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ba mu rasa abin da muke ci.
Gaskiya ne. Amma yanzu kamar masu son saukin akuya, wani lokaci ne ya kamata su zo? Suna iya zuwa yanzu ko kuwa sai lokacin sallah ko?
A'a, gaskiya wato bana dai an samu ƙarin kuɗi bisa yanda ake expecting da. Saboda muna kurakurai sun tashi game da lamarin mai na diesel wanda ya riga ya samu wannan matsala, kuma ga tsaro na gefen wajen kidnapping nan da bandits ɗin nan.
Okay.
Shi ma ya sake kawo abubuwan da jama'a suna ba su iya zuwa gona su yi noma, to suna ɗauke da dabbobinsu ne suke ɗan sayarwa, za su kamanta shi game da yanda za su siya abinci Za su sayar.
a cikin kasuwa. Gaskiya ne.
Saboda haka abubuwan shi yasa har yanzu abubuwan suna yi samu sauƙi ba.
Yanzu amma a tunaninka, wanda yake so ya saya yanzu ko kuwa ya jira sai sallah?
A'a, gaskiya ba ta da tabbas.
Ina zai fi sauƙi?
Gaskiya har yanzu sauƙi ba ta nan. A arewa yanzu da ake magana yanzu haka. Gaskiya abin da take kasa yanzu ta fi sauƙi fiye da na arewa. Saboda 'yan arewa suna complain yanzu daga naira 100, naira 50, naira 20 shi ake karɓa. Yanzu sabon canjin kuɗin nan kowa ya rikitar da kasuwan, so kasuwan ya sake tashi, ya yi tsada kuma.
To, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, masha Allah.
Yanzu ko za ka iya gwada mu farashin wasu a cikin akuyoyinka? Domin masu so, masu saya.
Eh, to, ka san suna daki-daki. Kamar wannan yanzu ana same shi, za a same 110.
Okay. Okay.
Wannan ana samun shi 140.
Okay, wannan kaman 140.
Eh, ana iya samun shi.
Okay.
Abin da ana iya samun 160.
Okay, wancan?
Ga nan.
Eh.
Eh, 160. Wannan zuwa nan kuma.
Kamar wancan yana kai nawa?
Wancan
Eh?
Abin da za a yi sa 350. Sa 350.
Okay.
Ba haka ba.
To, yana da kyau.
Yanzu ka ga kamar wayannan yanzu ana samun su 30,000.
Yawwa, masu sauƙi, masu ƙaramin hannu.
Medium size kenan.
Yawwa, masu ƙaramin hannu.
Yawwa, masu ƙaramin hannu.
Yawwa. Kamar 30,000 30,000 ana samun
35 zuwa 40,000.
Wannan ga su 40,000 40,000. Wannan 30 30.
Okay.
Wannan 40 40.
Okay, wayannan kaman 30.
30.
Okay. Sannan wayannan kuma kaman 40 40. Okay. Yana da kyau.
Abun ya hi zare tsawo ai.
Ya fi. To yanzu a zamanin yanzu ba a maganan akuyan 15 ko 20 haka.
A kai.
To wannan gaskiya, wannan sai mutum ya koma arewa ya duba.
Ko arewa ma ai sai ka
Arewa ma yanzu ma akwai ɗan matsala wallahi.
Ko? To, Allah ya kawo mana sauƙi.
Wato, Mai gida.
yawwa. Yawwa.
Wallahi harkar nan ta yi ƙarfi.
Gaskiya.
Ƙwarai, duk yadda ba ka yi zaton ta ba, ta wuce nan. Wallahi ta wuce nan. Saboda ka ga kasuwan ma, ka duba ka gani har ƙarshe ba ka ga mai saye, ka ga mai saye ga hanyar.
Gaskiya kam.
Babu customer.
In nan ka duba ba kwastoma, ba masu sayan mu, sai abin sai hankuri.
Rashin canjin kuɗin
Mu ma ga mu da a kasuwa, hankuri ɗaya na muke ta
Wallahi, rashin canjin kuɗin nan ai shine ya ja mana babban matsala.
Ba komai.
Mutane suna jin tsoro, kuma ga shi nan yanda ake taya kasuwa ba kasuwa.
To.
Wajen muna fama da bala'i, kuma ga tsadar rayuwa tun daga can. Da Taure yake zuwa mana nan transport money, kamar example, har zai iya ba mu 2,000, 2,500. Yanzu a Taure za a ce maka 5,000 zuwa 6,000.
Ka duba.
Transport.
Kuɗin mota kawai.
To wannan example, ko ka saye shi a can arewa, ka saye shi 25,000.
Dole ka kama kuɗin mota.
6,000 zai haura maka 30 da sama.
Sosai.
So kaga abun da ya ja mana babban matsala ne a kasuwa.
Okay.
Yanzu ma za mu iya
Can yanzu ba su karɓar matsa.
Masu sayan ma tsada suka gani. Mu ma 'yan gashi gashi kuma ba haka.
To.
Kaga tiket ɗin nan ₦5 sai kun yi wallahi wallahi da mutum ya ba da la'ada. Dole ka bari.
Ba komai.
Ka yi gaba.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin Allah, amin Allah.
A dai yawa a canza kuɗin nan kawai.
Kaga dabbobin ga.
Eh.
Ga su nan. Ko wannan da 500 sai 600. Haka nan
700 har 1.2 za ka samu.
Ka gane su?
Ka ga.
Ka samu tafiya sosai ko. Samu tafiya shanu.
Eh, mana Allah ya tsare.